Mun ga wannan tun safe suke ta bi suna yin abubuwa wanda doka ta hana. Kuma gashi yanzu muna da labari suna ta shirin su tafi su je su fasa akwatuna. Yadda yake sun san ba za su iya cin zaɓe ba, amma za su iya su kawo wani tsari wanda sai an sake zaɓe, inda za su ɗebo sauran 'yan uwansu maƙiyan jihar Kano su zo su ce za su ɓata zaɓe kamar inda aka yi. A nan nake kira ga shugabanni, musamman wanda suke a sama can, da abin da za su yi su yi adalci. Duk inda aka rasa adalci, ko shakka babu dole za a samu matsala. Kuma yanzu wannan abin da ake shukawa, kuma da yawa daga cikin jami'an tsaro suna gani, ko dai suna taya su ko kuma suna ba su, sun zura musu ido. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido a jihar Kano ba, kuma na tabbata ba zai zama haifar da ɗa mai ido a Najeriya ba. Najeriya mutane sun kai maƙura. Mun ga abubuwan da suka faru a wancan zaɓe, kuma yanzu ga shi an zo wannan zaɓe ana ta yin abubuwan da bai dace ba. A nan nake gode wa wasu daga cikin jami'an tsaro, amma kowa ya san akwai guda ɗaya wanda suke kullum a cikin yaƙa suke, su suka yi wancan aiki. Kuma yanzu ma su suka zo suka wuce gaba, suke son duk yadda za a yi sai sun karɓe jihar Kano daga hannun al'umma sun ba wa 'yan tsiraru waɗanda suke a wannan jiha. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna kira ga dukkanin magoya bayanmu da lallai duk inda suke su fita. Dama mun ba su umarni, kada ka zauna ka yi zaɓe ka zauna a gida. Mutanen nan an san babu imani ko kaɗan a zuciyarsu, kuma ba mutane ne na kirki ba, kuma su ba ruwansu da wata dimokuraɗiyya ko tairai ko kar tairai ba ruwansu ba ne. Duk abin da za su iya yi na tabbata za su yi, kuma suna da shirye-shirye waɗanda suke marasa kyau. Akwai yanzu magoya bayanmu da yawa an je an yi arresting ɗinsu. Duk wani wanda aka san yana da muhimmanci an je an kama shi. Nan to su tsaya su jajirce, su tabbatar da cewar wani bai je ya fasa wannan akwati ba, akwatuna, tunda yanzu dama su ne dai target. Su tsaya su tabbatar da cewar sun kare, an ƙirga kuma sun raka, sun je sun tabbatar da an shiga da su a ward, an tafi da su local governments, kuma an kawo ni har nan Kano. Kuma dama abin da muka ba su shawara kenan a tuntuni. Kuma su gwamnati ya kamata su san cewa a Najeriya kora ta kai bango. Halin da muke ciki ina jin su kaɗai ne ba su san damuwar da mutane suke ciki ba. Wancan an zo an cusa mutanen Kano ɓacin rai. An yi yanzu aƙalla shekara 4 kenan ko in ce 8. Yanzu ma ga shi nan sun ɗauko hanya suna so su yi. To ina son gaya musu cewar wannan tura da ta kai bango ya kamata su kula da ita sosai.